Alhaji, wai shine haccan gurin?
Eh. To yanzu ya kaga fili?
Eh to gaskiya fili yayi ba laifi.
Yayi kyau.
Kwarai da gaske.
To alhamdulillah.
Kwarai kuwa. Yayi kyau. Amma ya gaya ma fili ba nashi bane? Kaga, in ka biye ta wannan mutumin, azzalimi ne, zai iya cutar da kai.
Wai kai, ba kotu ta yi mana tsakani da kai ba ne? Ka kiyaye ni fa, wallahi ka kiyaye ni. In ba haka ba wallahi zan ci mutuncinka. Allah ka ji na gaya maka.
Sada, ai yanzu kai ba ka da wata kima da wata daraja da za ka iya firgita ni.
Alhaki dan hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
Barista.
Mala Bashi.
To alhamdulillah. Ina godiya barista. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Madalla. Duk da dai wannan hukunci da aka yanke ya sanya ni cikin farin ciki sosai barista. Duk da dai za mu je wajen wannan alkali wanda yake ina zarginsa da zalunci barista.
A kar ka samu damuwa Mala Bashi. Yanda muka samu nasara a wannan kotun, ko da an kuma kotun ba, in Allah da mu ne nasara.
Allah ya yarda.
Insha Allah mu za mu samu nasara.
Insha Allah. To na gode.
To madalla. To madalla Mala Bashi. Madalla.
Madalla barista.
Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani.
To yaya ake ciki ba rajista?
Alhaji, mutanen nan sun mai da mu gidan jiya.
Gidan jiya kuma? Ban gane gidan jiya ba, kamar ya?
Saboda alkali ya yanke hukunci kan cewa dole sai mun koma kotun baya da ta zartar da wancan hukuncin. Dalili ko shine ba a ba wa lauyan mai ƙara cikakkiyar damar da zai gabatar da shaidu ba.
To ai mu ta kwana gidan sauƙi. Wannan ai wasan kwaikwayo ne ba rajista. To mu Allah na tuba, idan in dai wannan kotun ce in za a yanke hukunci so dubu, kai ka san mu ne a sama. Eh? Na tuba in ban da wannan shashashan. Ba shi in ban da in baccin taurin kan da yi da ya karɓa abin da zai karɓa, da tuni ba a gama shari'ar nan ba. Ka tsaya na bata mana lokaci.
A ba shi dai bai yi ba.
Wasu suna sanar wasu wallahi wasu kawai bakin ciki ne da hasada.
Gaskiya ne Alhaji.
Ba rajista. Kama ɗazu na so in yi maka magana sai na kana sauri za ka ta yi kotu. Wannan yaron ne Fahad. 'Yan sanda suka shigo har ofis suka kama shi.
Suka shigo har ofis? To akan wanda dalili za su yi mana wannan ɗanyen aiki? Ai wannan ake tahaddi ne wannan Alhaji.
To, amma dai kafin mu gama zaƙalƙalewa a wannan magana, kamata yi mu san me yayi suka yi masa wannan, watakila wani abu ne can gadarsa muka yi nan. Ko ba haka bane?
Kuma fa ka zo da magana Alhaji.
Yawwa. Ai ba rajista duk da kake gani na ɗinnan gani gani. Wala wani lokacin ina abin.
Alhaji.
Mala Abashi.
Ai daga kotu nake. Kuma ban tsaya a ko'ina ba don ko gida ban je ba. Na ce ya kamata in zo in sanar da kai abin da ya faru a shari'a.
To alhamdulillah, Allah ya sa nasara ta mu ce.
Yawwa. An samu nasara sosai, kuma nasarar da aka samu ba a same ta a shari'ar da aka yi a baya ba.
Haka.
Sai dai alkali ya yanke hukuncin cewa a koma waccan kotu da ta yanke wancan hukunci ta sake duba lamarin wannan shari'ar, saboda ba a ba da cikakkiyar dama ba don gabatar da shaida.
To amma dai Allah ya sa dai kana da ƙwararrun hujjoji a hannunka.
Ƙwarai, ba za a rasa su ba, akwai shaidu a ƙasa.
To, shawara ta ta ƙarshe.
Na'am.
A dage da addu'a. In Allah ya so, nasara tana tare da kai.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya sa a dace.
Amin Alhaji. Godiya nake Alhaji. Godiya nake.
Alhaki.
Wai Gali.
Na'am Alhaji, ina jin ka.
Menene gaskiyar yaran nan ne Fahad da ka kawo mu?
Alhaji, Fahad mutumin kirki ne. Gaskiya Alhaji, na yarda da Fahad, ba zan kama mutum banza cikin arzikinka ba.
To ni ya za ni in yadda nagartarsa? Idan mutumin kirki ne, mai isa za a riƙa zuwa har ofis ana neman shi da 'yan sanda?
Alhaji, wata magana ce, tsohuwar magana ta shiga tsakaninsu. Idan ka ji maganan ma ba wata magana kirki ba ce. Magana ce kawai business ya haɗa su akan dala. Shi Fahad ya ce zai mayar mishi da naira, shi kuma ya ce ba zai yadda ba, dole sai dai ya mayar masa dola saboda dalar ta tashi.
Kai, Gali, ka san Allah, idan na bincika na samu wani abu akasin wannan tattare shi, wallahi za ka ci bantan ubanka. Allah ka ci na gaya maka.
Alhaji, ba za a yi haka ba insha Allah. Ina da tabbacin wannan magana da nake faɗa maka Alhaji, gaskiya nake faɗa maka, kuma ni na yarda duk abin da za ka ɗauka mataki a kai, Alhaji ka ɗauka.
To, to, to.
Na saka kuncin duniya ne ba aikin da ba alhaki ba.
Abba mun ƙoshi wallahi. Abba mun ƙoshi.
Anya kun ƙoshi kuwa?
Mun ƙoshi.
To alhamdulillah. Allah ya raya muku. Allah kuma ya muku albarka. Ka ce amin. Yawwa.
Ni wallahi duk ranar da ka ba mu abinci kai baka ci ba, wallahi duk abincin baya mun daɗi kawai da dan ina ci.
Gaskiya ne. Ni kuma duk ranar da ban kawo muku na ba ku kunci ba, ba na jin daɗi. Burina kenan kullum in na fita in samo in ba ku, ku rayu. Sa'an nan ina so ku dage haikan da mun addu'a filina ya dawo hannuna domin insha Allahu zan yi nasara a kotu. Kun ji ko? Rayuwarku yayin da filina ya shigo hannuna za ta sauya. Amin. Amin.
Alhaki ɗan kwikwiyo idan ya wuce ta kanka ba zai bar waninka ba.
Ko musƙala zaratu. Wannan abin da ya faru ban ji daɗin shi ba ko kaɗan. Raina bai taɓa ɓaci irin wannan ba. A ce kana ma'aikaci. Me muke so, me kake so ka nuna wa jama'a kenan? Eh? Ya kake so mutane na nesa, yaya za a kalli kamfanin? Kamfani da yake ba fa ni kaɗai ba ne. Jarin mutane ne daban-daban a ciki. Yanzu kai barista, idan kai ne kake da jari a kamfanin nan, sai ka ji ana shigowa har cikin kamfani ana kama ma'aikaci da 'yan sanda wai akan magana ta bashin kuɗi. Ya za ka ji?
Ko kaɗan abin ba daɗi Alhaji. Ai ba ma ni ba wai ko customers ko kuma abokan hulɗa na wannan kamfani, hatta mutanen gari.
Dole abin ya so ransa akan wannan magana. Sai dai kawai abin da za mu gode wa Allah, ba wani criminal case wani civil case ne, tunda har an riga an yi solving ɗinsa.
A'a, yo ai kowace irin kes ce. Kai ko ofishin 'yan banga aka tafi da shi fa ya ɓata mana suna.
Gaskiya ne.
Yanzu to shikenan, za ka bi 'yan kwastomomi ne kana ce musu a'a, waccan shari'a wannan ya ma'aikaci da aka zo aka kama kes ɗin ba mai zafi ba ce? Wa za ka bi kana gaya wannan? Ba dai an shiga ofis ɗin an kuma kama ma'aikacin ba?
Gaskiya ne.
To ai da shi za su tashi. Eh? Ko ba da shi za a tashi ba?
Alhaji, ka yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarka. In Allah ya so ya yarda haka ba zai ƙara faruwa ba. Insha Allah.
To ni ba ma kai kaɗai ba. Dukkan ku duk wanda ya san ana bin sa bashi na kuɗi da zai sanya a zo ana bibiyarsa. To tun wuri gare ya gaya mu. Wallahi kun ji na gaya muku. Ba rajista. Kai ne shaida. Ka ji na faɗa, duk wanda ya san ana bin sa bashi to ya fito fili ya faɗa. Kai bashi ko da na irin na wulaƙancin nan ne, ko na mai ɗan wake ne akan layi, ko na mai shayi, saboda su ne wulaƙanta yanzu na ai maka tasau. In dai ka san ana bin ka bashi, to ka fito fili ka gaya mana a bi hanyar da za a bi a warware bashin nan, don saboda kar wani zai isa ke zuwa nan yi mana wulaƙanci. Daidai da mai gyaɗa in ta zo, wallahi na ji ta ofis ɗin suna hayaniya da wani. Ka ɗauki gwangwanin gyaɗanta ba a biya shi ba, billahi lazi da ni za a hayaniyan nan. Barista kai, billahi lazi da ni za a hayaniyan nan. Ba rijista.
To ya kamata dai ku kiyaye.
Ka rubuta ka aji.
Shikenan Alhaji. Ku kiyaye, kuma duk sauran abokan aiki ku faɗa musu. Shine kawai Alhaji.
Akwai wanda ake bishi bashi?
A Alhaji, ai insha Allah ni irin wannan ba za ta faru da ni ba. Ba wanda yake bi na bashi. Dan ni wannan ba halina ba ne wallahi Alhaji.
Alhaji, ni kaina babu sauran waɗanda suke bi na bashi a yanzu. Wannan ɗin ma an yi shi ne bisa kuskure. Amma in Allah ya so ya yarda ta zo ƙarshe.
Bashi fa nawa ake binka?
Ba bi na bashi.
Ka tabbata?
Na tabbatar ba bi na ko sisi.
Ba rijista.
Alhaji.
A gabanka aka yi wannan. Ka san ina da zafi. Kai wannan mai jajayen idanu fara kake ko? Kai ne baƙo, kai ne ba gama sani ba, wallahi ka kiyaye. Ka ji na gaya maka.
A yi haƙuri Alhaji, ku kuma sai ku kiyaye.
Kowa ya
Akramakallahu. Na zo ne dama in sanar maka zaman kotu da aka yi jiya.
No.
To, alamu sun nuna cewa akwai hasken nasara a cikin lamarin kamar yadda ka faɗa mu.
Dama jiya mutumin ka ya zo.
Na'am.
Ya gaya mu. Kuma ko da bai zo ba, ni na ga abin da ake ciki.
Malam, na gode.
Masha Allah.
Allah ya ƙara girma.
Masha Allah.
To yanzu malam, wane mataki za a bi don cimma nasara nan gaba?
Ka ji ka da karambani. Da nasarar farko da aka samu, kai ba mu shawara?
Afuwan malam, a yi haƙuri.
Ya fi ma sauƙi. Ka je ka ci gaba da harkokinka kafin ranar da Allah zai sa mu koma kotu.
To na gode malam, ni zan koma.
To masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, amin amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin amin. Masha Allah.
A fahimtar da na wannan mutumin, gaskiya yana da kirki. Amma irin mutanen nan ne wanda idan aka samu matsala da su za su baka ciwon kai.
Ni ma haka na fahimce shi. Amma me yasa ba za mu yi taka tsantsan a kansa ba? Duk da dai na san mutum ba zai iya tsallake kuskurensa ba.
Shi ma ya san dole wata ran sai mun yi mishi kuskure. Amma abin da ake gudu shine son zuciya. Kuma na tabbata ni da kai dukanmu ba mu da son zuciya. Kuma mai addu'a Allah ya tsare mu da son zuciyar.
To amu, Allah ya sa kuma mu riƙe daidai. Ko ba gaskiya ba?
Amin. A Pat, akwai wata shawara da nake so in ba mu. Kana ji na?
Ina jin ka.
Kaga yanzu yadda muke cikin wannan harkar, ya kamata yanzu sai mun yi takatsantsan mun ɓoye samun.
Saboda halin rayuwar yau sa idon mutane yayi yawa.
Ban tare numfashinka ba, amma ni ma ina da wani alfarma da nake nema a wurinka. Duk da dai na san kai kana da shi, ni kuma ba ni da shi. Ina neman alfarmar ya za a yi in mallaki mota. Kaga in na samu na mallake ta, to ni na maka alƙawari shigar da nake yi ma ga baki ɗaya zan canza shi. Ko da ko ƙananan kaya ne wanda bai wuce kuɗin su naira 2,000 ba 3,000 zan koma amfani da su.
Kai, a'a. Me yasa ba za ka haƙura da mota ba? Eh? Ga mota ta tana nan? Ai duk abin da ya kamata ni in yi da mota kai ma za ka iya yi. Amma ya kamata ka gane daga zuwanmu a ce ka mallaki mota. Gaskiya al'amarin nan ba za mu ji daɗin shi ba. A tunanina fa.
Gali, abin da nake so ka gane a nan shine a tunanina Alhaji ba zai taɓa sa ido a kan wannan lamuran ba. Tunda dai ba wai ya taɓa kama mu da wani almundahana ba ne ba.
Eh, gaskiya ne, amma ya kamata mu yi tunani, sai dai kuma mu yi addu'a. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya rufa mana asiri.
Amin. Na ji daɗin maganar nan.
Ka ga Sale mai mai, da Allah ka taimaka min, ka mun juye in na fita aiki na dawo da yamma sai in kama kuɗinka.
Gaskiya Alhaji Abbas, ba zan baka bashin mai ba.
Saboda me? Ni fa ban taɓa zalunta ka ba, ban taɓa cutan ka ba, ka taimaken ka ban mana.
Saboda gaskiya idan na ci gaba da bayar da mai na zan karye.
Ka yi haƙuri don Allah ka bani.
Idan kana da lalataccen tsohon baƙin mai sai ka ɗauko sai ka kawo shi sai in baka.
Eh ƙwarai, ina da tsohon mai lalatacce. To bari na je na ɗauko in zo in baka.
Shikenan.
Yawwa.
Alhaki.
Alhaji, wai shine haccan gurin?
Eh. To yanzu ya kaga fili?
Eh to gaskiya fili yayi ba laifi.
Yayi kyau.
Kwarai da gaske.
To alhamdulillah.
Kwarai kuwa fili ya yi kyau. Amma ya gaya ma fili ba nashi ba ne? Kaga, in ka biye ta wannan mutumin, azzalimi ne, zai iya cutar da kai.
Wai kai, ba kotu ta yi mana tsakani da kai ba ne? Ka kiyaye ni fa. Wallahi ka kiyaye ni. In ba haka ba wallahi zan ci mutuncinka. Allah ka ji na gaya maka.
Sada, ai yanzu kai ba ka da wata kima da wata daraja da za ka iya firgita ni.
In mutum mai cin haƙi ne, ko kuma mai cutar mutane, a hankali to za ya gane, aikin alkhairi ya ƙone, alƙalanci ƙa'ida ne, Allah mai ƙwatar haƙi ne, mai ƙwace har masu sane, da macuci mai ci a zaune, Allah ba shi barin haƙi ne, in kun san ku masu ci ne, ƙoƙarta ku biya mutane.
Bashir, Yunus, Kamal, ikon Allah. Ni ba na daina ganin ku a cikin unguwar nan, na kuka samu da kuka ɓuya.
Muna nan a garin kare, ka san harkar sai a hankali. Muna zuwa har gida ba ma samun ka. Yanzu ma gurin ka muka zo.
Ok, to ina jin ku.
Eh to gaskiya magana ta gaskiya, saboda muna son fara investing akan harkar dala ɗin nan. To shine muke so mu a dan wuce mana gaba akan harkar.
Saboda muna so mu koma gida mu zo mu ji yadda tsarin yake, saboda mu koma gida mu sai da 'yan kadarorin mu, saboda mu zo mu imsa a cikin wannan sabga mu an tiyata a ciki.
Gaskiya kun burge ni sosai, na yi matuƙar farin ciki. Saboda a yanayin halin nan da muke ciki a yau, ka san akwai wasu mutanen da ba su da wannan tunanin. Amma har kuka yi ƙoƙari kuka yi wannan tunanin, gaskiya kun burge ni sosai.
Yanzu ranka dai ta za mu bullo tsarin?
Idan kuna so ku yi investing, akwai wani banki mai suna Gandu. Ku je za ku samu cashier shine Usman. So ana so ma investing kuɗi 50,000, daga 50,000 zuwa sama. Sannan kuma idan kuna so ku yi direct ne zuwa kamfaninmu, za ku je Sharif Plaza. Insha Allah a can za ku same mu.
Ai ka san ranka dai muna tare da ku ai muna ɓangaren kamfanin naku.
Yayi. Yayi, masha Allah. Na gode sosai. Na gode. Na gode sosai. Na gode. A ku dan tsaya ku.
Ga wannan ku raba. Ku raba. Allah ya rufa asiri. Na gode sosai.
Wai Abashe, me yasa kake ta ƙoƙarin dole dole sai ka watsa min kasa abinci na ne? Wace rayuwa ce wannan ne?
To sada abincin da ka gurɓata shi da haram?
Kai Abashe, wallahi zan ci mutuncinka. Zan ci mutuncinka, ka ji na gaya maka.
Alhaji, ni ina ganin da ka yi haƙuri ka rabu da wannan mutumin, ba girman ka ba ne, ba mutuncin ka ba ne.
Ba komai, wallahi sai na yi maganin ka, Allah ka ji na gaya maka.
Bismillah.
Bismillah ko? Lalle talauci musifa ne.
Ai ni na yadda in ciyar da kaina da halal, ba in ciyar da kaina da haram. Kaga kenan na fi gwammacewa in zauna a talauci na.
Abashe, za mu gauraya. Ina shi ɗan marin ne? Wai ina ma ɗan marin yake ne? Ina ya fakin ne? Ɗan mari! Ina shiga ne?
Alhaji, barka ne.
Yawa, barkan ku ne.
Ai da mun tsallako mun same ka.
A'a, ba komai. Yanzu ina saƙon yake?
Eh, yana cikin mota. Bari in ɗauko.
Yau barka ne. Kana lafiya?
Ga dala ɗin.
To yanzu abin da za a yi, sai mu je karɓi naira ɗin. Ko?
Ok.
Eh.
Gali, ka jira ni.
Okay.
A ko kuma abin da za a yi, ka zagayo da motar naka, tunda ba daɗewa za a yi ba, sai karɓi naira ɗin ko?
Okay.
Yawa.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani.